Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum dai, kuma kamar yadda muka saba kawo muku fira da sarkin sarakunan damben Najeriya, wato Mamman Bashar Ɗanliti, kuma ciyaman na gidan damben jihar Kano. To yau ma gashi ta ƙara haɗo mu da shi a wannan lokaci a wasu bagire na daban. Wato abin da mu tattauna a da Mamman Bashar Ɗanliti ya shafi wato fafata damben sarauta da ake yi a wannan gidan dambe na jihar Kano, wanda ake neman sarautar damben Najeriya. Na farko za mu tattauna akan matsalolin da ake samu da kuma ci gaban da aka samu da irin koke-koken da mutane suke yi a wannan harka ta dambe, da kuma irin nasarorin da mutane suke faɗa an samu, da inda mutane suke kira a gyara, da inda mutane suke kira an yi daidai. Duk za mu tattauna akan wannan masarori. Mamman Bashar Ɗanliti, barka da shigowa wannan fili.
To, barka da ɗan jarida kuma gaba ɗaya, barkanku da ƙoƙari da kuke a harkar damben gargajiya don ci gaba da damben gargajiya na ƙasa gabaki ɗaya.
Mamman Bashar Ɗanliti, ana damben sarauta, kuma kai ne ciyaman na gidan damben jihar Kano, kuma kai ne kake sa wannan dambe na sarauta, na cin sarautar dambe a Najeriya, wanda duk ya yi nasara a lokacin da aka zo final shine yake zama sarkin dambe. An yi wannan karo na nawa kenan aka yi wannan damben sarauta a jihar Kano?
To, ina ganin cewa wannan shine na bakwai.
Karo na bakwai. Dawa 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 suka zama sarakai a jihar Kano?
To, a jihar Kano wanda ya fara da zama sarkin dambe, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shine Shagon Aurin Tunga. Sai na biyu an yi tsakanin Alƙanin Bello da shi da Dogo Mai Takwasara, aka zo aka buga bata
Ban katse numfashinka ba, wanda ya sarautar dambe a wace shekara ya fara yin sarautar dambe?
2016.
Na'am. Sai na biyu?
2016. 2017 bata yi kisa ba, aka ce a ba da mota, ba za a yi naɗi ba tunda ba a samu wanda ya faɗi ba.
2017 da wa aka fafata?
2000 tsakanin Alikan 2017 tsakanin Alƙanin Bello da Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga.
2016 kuma tsakanin wa da wa aka fafata?
Tsakanin Alƙanin Bello da shi da Shagon Audun Tunga, wasa na farko kenan.
Audun Tunga ko Shagon Audun Tunga?
Audun Tunga.
Yawwa, na'am. Je sai 2018.
2018 Garkuwar Cindo ya zama sarkin dambe. 2019 Garkuwar Cindo.
2018 da wa Garkuwancin da ya
Garkuwar Cindo ya buga da final da shi da Shagon Bahagon 'Yan Sanda. 2019 da shi da Abdulrazak Ebola, Garkuwar Cindo. 2002 2002 2002 2020 an buga final tsakanin Alƙanin Bello da shi da Dogon Kyallu. 2021 Dogon Dogon Kyallu ya samu nasara.
Dogon Kyallo ya samu nasara.
2021 Dogo Mai Takwasara da shi da Autan Dan Bunza.
Na'am.
Yanzu muna ɓangaren 2020 Da Dogo Mai Takwasara ya samu nasara.
Dogo Mai Takwasara ya samu nasara.
To sai 2021 shine muke gudanar da wannan wasa, kuma mun samu matsatsalu da yawa na harka, ba wai mu kaɗai ba ne, duka duniya yanzu tana cikin matsala. Na farko, duk wanda yake sani a harkar wasa, in dai wasan gargajiya ne, to ruwa ya hana gudanar da abubuwa daban-daban, saboda shi harkar dambe, a jikin wannan damben ake samun welfare ɗin 'yan wasa da rayuwarsu gabaki ɗaya, kuɗin bakin gate. Duk wanda kaga ya zo ya ce a'a, ai ba wurin gate da samu welfare ɗinsu ba da rayuwarsu gabaki ɗaya da abubuwansu, to bai san harkar dambe ba ne. Dole ne cikin wannan harkar, cikin wannan abu da kuma ruwa ya yi wa mutane barna da yawa. Sannan 'yan damben ma gabaki ɗayansu ba sa cikin hayyacin, saboda ruwa ya hana su wali su samu. Yau in aka yi dambe, gobe kila ma ba za a yi ba, jiya ya kwana 3 ma ba a yi ba. To kaga mun zo mun riski kanmu akan wannan tsarin na Allah da ya kawo wannan lokaci, dan lokaci ne ya sa muka samu tsekon tafiya da ma an kare an samu sarkin dambe.
Wannan sarauta ta wannan 2022 da ake fafatawa, wanne lokaci aka fara a wannan shekara?
To mun kai, ina jin kaman ina jin ya kai 10 ga sallah muka fara, kuma gashi har yanzu ba mu kare ba, saboda mun zuba mutanen da suka fi na da. Da mutanen suka suke cikin damben nan sun kai mutum 120. To kaga kuma gashi an samu tsaikon ruwa, shine ya kawo har yanzu ba mu samu cewa mun kammala wannan wasan ba.
Zuwa yanzu mutum nawa suka rage?
To a taƙaice dai yanzu a group ne na manya muna da mutum ɗai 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 mutum 20, mutum ɗai ɗai 20. A group ɗin yara matasa masu tasowa muna da group, muna da mutum 12. To yanzu kuma mutum 20, su ma mutum 20, mutum 22. Yanzu abin da muka tsari, mun tsara cewa manyan nan za mu ajiye su gefe guda, za mu tankaɗe yaran su tankaɗe junansu, tankaɗe junansu, mu rage mu biyu Wanda za mu ɗauko su, wanda ƙarfin su ya kai su ma sun nemi suna, mu dawo da su cikin wannan manya a buga a yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe ya rage dambe 12, mu yi ƙoƙari mu yi shidda ranar Asabar mai zuwa, ranar Lahadi mai zuwa kuma mu shida, don muna son kamun wancan lokacin ya zama da cewa mun buga mun ƙare, don muna da abubuwa da yawa wanda yake gaban mu. Akwai motoci na harkar siyasa ɗin nan, tana nan duka an ce za a ba mu motoci, amma mun ce a ɗan dakata tukunna. Akwai mota ta mai girma ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ta akwai da shugaban jam'iyya, akwai ta Lamin Sani. To duka wannan sun ambata cewa mu zo ma mu ɗauka, amma kuma ka ba ma son yanzu muna cikin harkar damban mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, kuma a ce mun sake dawowa mun ɗauki wani competition ɗin. Ba sarka wasanni su ma wuri ɗaya, sai an ƙara wani ake kula da wani. Mu kanmu ba a san ranmu ba ne muke jan kafan nan, mun fi son a buga shi a kwashe. Yanzu tattalin arzikin kansa shi wasan ma ya ɗan samu rauni, kamar irin abubuwan da ake ajiyewa wanda za a yi welfare ɗin 'yan wasa, samu ingancin abubuwa, a samu high goal scorer da sauran abubuwa da inganta abin ɗin ma duka tattalin arzikin ruwa ya bi ta kansa. To da haka za mu fito da wani tsari wanda za mu yi shi a kwana 2 in Allah ya yarda, mu san yadda za mu yi a kukuta da abin da muke da shi, mu san yadda za a yi a buga a sauri a sarkin dambe a ƙara abin da yiwuwar ma cewa ranar final ɗin muna ganin cewa mota za a ba da mota, saboda abin da ya sa mu ambata cewa za a ba da mota ba, abin da yake hannunka shine za ka yi amfani da shi. Kuma mun gane cewa kullum idan muka ce za mu sa motar, za mu faɗi motar, mutane suna kawo tseguma tseguma da sauran da menene menene, kamar yadda muka yi na garkuwacin da zaki da tsakanin shi da shi da Bahagon Shagon 'yan sanda, final ɗin da aka yi, ba mu zo motar da muka bawo, mun kawo Golf karama, kuma daga baya Ben Naja suka zo suka ba da mota sabuwa dal, aka zo aka ci wannan mota. Kaga abu ne arziki ne, in ka fara za ka yi wa arziki zai shigo cikin lamarin.
Kusan za mu iya cewa ka ce an samu tsaiko na ci gaba da damben nan na sakamakon ruwan sama da ake zubawa a jihar Kano da kuma sauran jihohin ma dai gaba ɗaya. An taɓa samun tsaiko a fafata irin wannan damben sarauta da ake a jihar Kano? An taɓa samun irin wannan tsaiko din?
Eh, to gaskiya ba taɓa samun war haka ba a ce an naɗa sarkin dambe ba, ba taɓa samun wannan ba. Shi yasa muke bawa al'umma duniya gabaki ɗaya haƙuri, kuma su duba su mana uzuri akan wannan. Kowa ya san yadda ƙasa take ciki, kowa kuma ya san da duniya take ciki. A halin da duniya take ciki, muna roƙon gafara da mutane su yafe mana. Za mu ci gaba da ɗorawa kuma wacce shekara da yadda take da yadda Allah yake kawo karɓar yanayinta. Mu dai mun runguma da yanayin da Allah ya kawo cikin shi. Mu muna ba mutane haƙuri, wanda ba su gane ba su yi haƙuri su gane.
Sarki, bara mu zo ga ƙorafi kafin mu je ga yabo da mutane suke. Mutane wanda suke bin mu a shafukanmu na yanar gizo suna ƙorafin cewa wannan dambe na sarauta akwai jarumai manyan 'yan dambe irin su Mai Takwasara, irin su Ali Kanin Bello. Suna cewa ya kamata a ce an bar su a gefe, matasan nan sun ɗauki sarautar nan ta dambe, saboda ana ganin cewa matasan nan kamar rakiya za su yi wa waɗannan zarata. Menene hujjarka na ganin cewa lalle waɗannan zarata irin su Dogo Mai Takwasara, irin su Ali Kanin Bello, irin su Bahagon 'Yan Sanda sun shigo wannan fage?
To na farko, shi ɗan wasa ba idan muka ce ba za su shigo ciki, an ce sarauta da damban mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma Murtala Sule Garo, kullum muna sa dambe matasa muke sawa. Kuma idan aka ce an taho sarauta, ai wanda ya isa ne yake neman sarauta. Idan muka zo muka ce a waɗannan 'yan dambe da su Mai Takwasara su wane ne, mun ce musu babu su a cikin wannan competition ɗin, to kaga a taƙaice mun musu ritaya dole. Mutum da ƙarfinsa mun masa ritaya. Kuma a wasa ba a yi wa mutum ritaya, kamata a ce shi da kansa ya gani ya ji ba zai iya ba ya aje makamansa. To kaga yanzu muka ce ba za mu sa ba, su matasa za mu sa, to kaga ai mun musu ritaya kenan, ba su da wani amfani. Kuma ba abin da yake fidda sunan mutum sai competition. A haɗu, wancan ya zo, wancan ya zo, a haɗu. Kuma wani baka taɓa damba da shi ba ma za ka yi damba da shi, don mun gani ya fi a ƙirga. Kuma su kuma waɗannan matasa, abin da za muka ƙoƙari muka haɗa su, muna haɗa su ne don me yasa? Daga ciki ne za mu fidda wanda ƙarshen ta wani ƙarfinsa ya kawo. To kaga idan ya yi ƙoƙari zai shigo cikin level ɗin manya da suna nan da yawa. Da irin su garkocin da nan duk babu su a cikin damben sarauta wanda aka fara yi. To amma a hankali da ake sawa kaga sun fito, kuma Sa sun zama zakaru kuma ana faɗar su. Sannan sai su Autan Ɗan Bunza, kaga shi ma har yayi final. Idan da an ce ba za a sa irin waɗannan manyan ba, duk abin ba zai zama na cewa an gyara ba a shigo. To shi ne sa muka duba magani dan ban sarauta ne. Idan mutum ya ga ba zai iya ba, idan mutum ma yana ci yau da gobe, wata rana ba zai iya ci ba. Ko kuma idan ya ga ya ce wata ko rana ka ja, kana ja ka ji ƙarfi, wata rana ka ja ba za ka ji ƙarfi ba. Da haka muka duba muka cewa an ce sarauta, tunda aka ce sarauta, da yaro da babba da kowaye zai fito ya nema. Ƙananan su ma za su fito su fafata. Kila wani kafin ma ya kai wannan lokacin zai yi ritaya, zai iya cewa eh, ai ni ma damban da aka yi lokaci kaza na wanda wani zama sarkin dambe, ni ma na buga wannan wasan. Da haka aka duba yanar gizo gizo, za a ga abin da yake tafiya. Da haka ba za mu ce a dole sai an zo an yi an ce an ware wane, ba za a ware, ba za a yi da wane ba, ko za a yi da wane. Shine makasudin dawo da.
Akwai wata shawara wanda mutum kusan muka amshi text message ta harkar ta ɓangaren YouTube, mutum kusan bakwai. Na farko akwai Isiya Muhammad, wanda bara mu in haɗa maka sunayen, sai in haɗa maka question ɗin, tambaya ɗin gaba ɗaya. Na farko Isiya Muhammad, na biyu Nasiru Ahmad, sai Jamilu Isiyaku, sai Abba Musa daga Lagos, sai Alhaji Basiru, sai Muhammad Ɗayyabu, Muhammad Ɗayyabu daga Bauchi, sai Nasiru Abdullahi yawa, sai Muhammad Haruna. To duka dai waɗannan kusan tambayoyin kusan kashi ne. Dan so sarki ya amsa musu wannan tambayoyin. Suna shawara kai suka ba da da tambaya gaba ɗaya. Suka ce, sarki, wannan dambe da kake yi na sarauta, kana da tunani nan gaba ka sa wa matasan nan su kaɗai damben sarauta, ya zama an samu sarkin dambe amma na matasa?
To magana su ma da suke ba da shawara, shawara ce suke badawa ta gari kuma mai amfani, dan ba kai kaɗai zaka zama mai hangen nesa ba. Na farko muna haɗu da ƙalubale daban-daban na harkar 'yan damben, saboda su ɗan damben nan gabaki ɗayan su totally ba su san ma inda yake musu ciwo ba. Saboda me yasa? Idan aka zo aka ce competition na ƙasa, idan ka shigo wata rana kai da kanka zaka ba da tarihin cewa kai ka taɓa zama kaza. To za ga ana neman wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, wanda za a zo a fafata, ba za ka gani, sai kana lallaɓan mutum kana cewa dan Allah dan Annabi ya zo. Amma da yiwuwar cewa abin da suke magana ɗin, za mu yi ƙoƙari in Allah ya yarda mu ga cewa bayan wannan sarautar za mu duba mu ga wani matasa ne za mu, 'yan shekara nawa ne wanda ya kamata mu duba mu gani a fidda musu isu ma sarki na matasa, ya zama cewa ya zama sarkin matasa. Amma shekara mai zuwa kuma ba da shi za a yi ba, sai a ɗora ya je zuwa sama, a ware wannan ɗin, a ware wannan ɗin. Duk abin da yake faruwa su welfare ne da ake samu na harkar sponsor da sauran mai abu ne wanda yake wahala, yake da wahala. Muna ƙoƙari da mu faɗi nan, mu tashi nan wurin, mu faɗi nan, ko mu muka san iya wahalar da muke sha na naɗin na harkar wannan abin da ka san sport. Idan ba gwamnati ba ne ko kuma ba sponsor aka samu ba, to abu ne wanda yake da wahala yi. Kuɗin gate ɗin nan baya iya daurewa ya biya kuɗin wannan wasan. Idan ka duba gani, za a ga cewa za a ba da doki, za a ba da kyaututtuka ne da yawa da yawa da za a bayar. Kowa yana ganin kamar cewa ai kuɗin gidan dambe da ake shiga shine zai ba da wannan abu nan ɗin. Sai ka sha kana harkar dambe ma, sai ka fi sati 2 ko sati nawa ma baka samu wani ba a cikin harkar damben ba. Saboda in ka bibiya, idan ana damben sarautar nan, a taƙaice mu yanzu a jihar Kano muna da 'yan dambe sun kai mutum 150 haka wanda suke ƙasa, kuma duka cinka da san su da welfare ɗinsu da komai yana hannunka. To kaga nan ka tashi daga dambe ka yi ciniki ko 200,000 ko 150,000, nawa zaka biya kuɗin ɗakin su, nawa zaka biya kuɗin? Kuma wannan abin in ya zo final ɗin nan, kowa yana zo ya zuba ido ya ga menene zaka yi wa mutane su gani, menene kake so ka gani. To kaga a nan ne zai ba da matsala in dai ba ka samu sponsor. Wanda an baka sponsor din ma, zai zama da cewa ka zo ka yi wasan, wannan yana jiran ka bashi, wannan yana jiran ka bashi, wannan yana jiran ka bashi. Kuma nan damben ma in ya zo ya buga, sai ka ji ya ce ai sai ka bashi kaza. Wani ma zai ce ai ana samun kuɗi da ku kaza da kaza. Kuma an ba gwamnati ba, kamar yadda welfare din da muke ƙoƙarin da muke mu inganta wasan, idan ba gwamnati ba za ta iya yi ba. Saboda in ka kula ƙungiyoyin damben na Najeriya gabaki ɗayan su, wane ne zai iya yin irin namu din, ya daure ya fitar da kuɗin, a zo a zauna a cikin kwanakin, ka ce ka yi dambe guda bakwai ko shida, Ka zama sarkin dambe, an yi naɗi, an baka takobi, an baka mota, an baka kuɗi, kuma an sa abu. To iya wannan nauyin ma kaɗai wani abu ne daban. Sannan ka duba, ko da ka iya yin wannan abun nan, ka da wannan abun nan, zai zama da cewa entertainment ɗin da za a yi a wurin, irin su hayar go scorer, irin makaɗa, irin su wane ne, duka a lokaci guda a haɗa musu wannan kuɗaɗen a ba su. To kaga abu ne wanda yake da wahala. Mu dai mun tabbatar da cewa muna ƙoƙari akan wannan abun da kuma muna tunanin Allah da zuwa nan gaba, kamar yadda suka faɗa din, za mu duba mu gani in Allah ya da za mu gwajin shekara mai zuwa, za mu yi gwaji akan wannan, ko mu fara yin damben manyan ko mu fara yin damben matasan na sarautar tukunin sarkin matasa, sannan mu ɗora ga sarkin na ƙasa gabaki ɗaya.
Eh, ka yi batu ranar nan da kake sanar da shekaran jiya, ko in ce shekaran jiya waccan, a gidan dambe, na cewa za a yi dambe duka na manya, kusan dambe biyar za a yi a wannan gida, amma kuma duka na manya. Amma a ranar kuɗin shiga ₦1,000 ne. Zan so kai wa jama'a bayani kan wannan batu.
To na farko, kasan jihar Kano gari ne wanda yake son dambe kuma ake bin dambe sau da ƙafa. To amma kasan tattalin arziki na mutane yanzu babu shi. Dole sai kana sara kana duban bakin gatarinka. Kamar yadda na faɗa na ce abu ne mai wahala. Yanzu dole damben idan aka ce wannan manyan 'yan damben sun taru, idan kwambat ɗin ba a shige shi 1,000 ba, to ba za a samu wannan welfare, ingancin competition ɗin ya zama cewa an saki abubuwa daban, sai irin su high goal scorer, irin su makaɗa, irin wanda ya fi kowa tsufa, idan kuma wanda ya fi kowa ƙoƙari, wani a nan wurin arzikinsa yake nan ne zai samu abin da irin su kwace-kwace duka a taimake su duka a samu cikin wannan competition ɗin, a yi musu wani abin da za su zo su inganta da rayuwarsu. To wannan mun riga mun duba mace ne sa muka aje waɗannan, kamar yadda aka faɗa, muka ware manyan 'yan damben gefe, muka ɗauko muka tankaɗe waɗancan suka shigo. To nan ne za mu raba manyan damben. Duk wani ɗan dambe da yake son ya nemi wannan sarautar, tanda na farko muna sa ran za a bashi ₦500,000, in ma mun samu mota kuma za a bashi motar. Na biyu kuma muna sa a bashi ₦300,000. Na huɗu muna sa a bashi 150,000. Wannan na dubu mai 1 million da za a kashe a auren. To dole ne yan wasan da suke so, duk wanda Allah yana da rabo a ciki zai zo. Idan kowanne zai zo, za mu raba damban guda biyu, damban biyu za mu raba shi. Za a yi wutan damban 12, za a yi shida na manyan 'yan dambe, shida na manyan 'yan dambe. Asabar da Ladi za mu yi shi akan ₦1,000. Kaga ai a wani wajejen ma da ake dambe ƙwaya ɗaya za a sa, za a ce ƙwaya ɗaya ₦1,000, kuma mutane za su shiga kuma za kuma a biya musu buƙatar su. Ka gani, kuma su ma wannan masu mutum ɗayan wahalar da suke yi, in ka bibiya a kuɗin cinikin da za a yi, za a ga cewa ba wani abu za su samu ba, illa ka ci welfare din zai kare da wasan abin zai kare a wurin yan damban ne, kan security, kan ticket, kan masu aiki a cikin gidan damban, zai gama cewa su ma ba samu. To balle wannan da aka ce manyan yan wasan guda shida za su buga, dole ne za a biya ₦1,000 dan a samu abin da za a ci da su. Wani wanda aka cire a bashi kuɗin mota zai tafi da ɗan welfare da ɗan abin da ya samu dai ya ɗan inganta rayuwarsa, kuma a samu abin da za a yi damban ƙasar na Najeriya a inganta shi, ya zama na cewa an yi shi duniya ta kalla, duniya ta san abin da ke ci. Kai ma kanka da kake kallon dambe, kana so a ce kai ma wasan naka da ƙasar ka wani wuri wani ya yaba da wasan ƙasar ka, wurin walwala din da alherin da za a gani an samu a wurin. To in Allah ya da muna tunanin cewa ranar Lahadi ta sama, duka wannan dambe, duk wanda yake son ya buga wannan dambe zai halattu. Ba ka so kuma wannan daman abu na Allah ne, ba mamaki baka da rabo a ciki.
Wannan manyan dambe kamar da wa da wa za su fafata shi?
Na farko dai ai ka san dai akwai manyan 'yan dambe wanda muka ware, irin su Ali Ganin Bello, irin su Bahagon Shagon 'yan sanda, irin su Dan Aliyu Dan Shago, irin su Autan Dan Bunza, da kuma matasa dai wannan wanda suka ganin mun ware su, irin su Shagon Dan Bature, su Bagon Babu mutane suna nan duk mun ware su. Can kuma irin su Bagon Aliyaro, Shagon Audu Tunga, Bagon Mai Bulala da Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. A kudu su Dogon Cisco, su Bagon Dan Kanawa da sauran dai matasa masu tasowa, duk su ma mun ware su. Za a fafata a kwana biyun a san da za a yi a buga wasan da duk duniya kowa zai gane cewa wasan an inganta wasan. Saboda da farko ana tafiyar mahauniya, yanzu ruwa ya hana da miniyon. Allah yadda muna so dai ba wani Allah ya ikonsa ba, kuma za mu dora akan abu.
Kana fuskantar wasu 'yan matsaloli a wannan harka ta wasannin dambe. Wani irin matsaloli ka fuskanta, sannan kuma ta wanne ɓangare kake so mutane su ba da gudunmowa, musamman wajen koda shawara ne, wajen su ga wannan wasa na gargajiya ya kai inda ya wuce haka?
Na farko, shawarwari da mutum Ka san dole dai duk ilimin ka da tunanin ka, wani yana tunanin da ya fi naka. Dole ne. Mu dai abin da muke so, ba wai ka fito kai challenge din mu ka ce kaza ba. Amma da kuma akwai Mazaje Trado, akwai Dambe Unlimited, akwai Dambe Mazaje. Idan kana nan wurin ka ba samu baka da contact da mu, to ka ba da shawarwari a ciki, sai a duba a gani cewa duk wanda ya ba da shawarwarsa da Mazaje Trado da duk sauran wani tashoshin gaba ki ɗayan su duka muna duba, muna kallo, ana kawo shawarwarin. Abin da muke so, kalubalen da muke sa, kana can gefe baka san wahala da ake shi ba, ka ce ai ya kamata a yi kaza, ko ba gane ba. Ai wani ma zai ce ai dan sarauta ma ba haka ake yi ba, kuma bai gane cewa me yake cikin wannan abun ba. Idan harka ce ta kuɗi ake nema, ba ko san duk sana daga kafa ko da tuta kake sayarwa, wanda kana sayarwa kana samun kuɗi, wani sai ya zo ya kafa, kuma wani sai ya zo. Kuma ba wai na jihar Kano kaɗai ake damba ba, amma daurewa yaƙin a daure yau da goben shine ake nema, ba wai a ce kawai kuɗin ake so ba. Muna nan dai muna ƙoƙari, kuma da shawarar da za a ba da, an ba da shawarwari da cewa ga abubuwa, muna nan za mu ɗauka, amma muna gamuwa da ƙalubale daban-daban. Su kansu 'yan wasan, ka tsauna da su, ka saita su ma su zama cewa su san ma me suke yi, to a kuma tsalalu ne. Mu dai abin da shawara da muke badawa, na farko shugabannin dambe na Najeriya ga baki ɗaya, mu dinga tsayawa mu san menene muke yi, kuma mu dinga duba waɗannan yaran duka 'ya'yanmu ne, Allah ya ba mu amanar su ga baki ɗaya, don ba wata rana ba da ba mu ne muke ba, waɗansu kuma mu ne muke yi. Ya kamata mu dinga sanin cewa mu zai nuna musu kabilanci da bambanci da cewa mun fi son wane da wane, saboda mu dai iyayensu ne kuma a ƙarƙashin mu suke. Yadda ba ma son a ce wani ɗan dambe ya zagi wani shugaban dambe ko ya ci mutuncin shugaban dambe, to shi kuma shugaban dambe bai kamata yana cin mutuncin yaro ko yana wasa ba. Rayuwar faya ɗin rayuwarsa ce wannan damben da yake a nan zai samu ya ci da iyalinsa idan yana wasa a ci da shi. Amma kana shugaban dambe zaka zo ka ce a'a, wane wai buge mun wane ba kuɗi, ko kuma wannan ba daidai ba ne ba, ko kuma ka ce wane zo ka zo, wane sai ya buge ka, wannan duk ba daidai ba ne ba. Idan ka san magana da zaka faɗa, idan yaron ya yi mana da martani, duk ba za mu yi ba su ba, ko ba gane ba. Idan suka yi rashin da'a ba za mu ji daɗi ba, kuma za mu ce su yi rashin da'a. To mu ma kuma sai mu kiyaye wani abubuwa wanda zai bata musu rai da wanda zai bata musu sana'ar su. Mu dinga ba su shawarwari, in sun ɗauka to, in ba su ɗauka ba har za mu samu wanda za su ɗauka.
Abu na ƙarshe, kusan za mu iya cewa wani shawara zaka ba 'yan damben nan, musamman ga akan wannan damben sarauta, ganin cewa idan muka duba Audun Tunga ya rasu, kuma ga hotonsa nan a sama ya zama ya shiga cikin tarihi. Mai Takwasara yana nan dare, ga hotonsa nan a sama yana cikin tarihi. Ali Kanin Bello dai sauransu. Yanzu na ƙarshe ƙarshen nan ma ga Ramadan nan, shi ma shiga cikin tarihi. Wani shawara zaka ba 'yan dambe wajen su ga sun aje irin wannan tarihi din?
To ni abin da zan ce na farko, ka san me kake yi, saboda shi ta duniya komai rabo ne. Duk wanda Allah ya sa zai yi, mu a lissafinmu da tunaninmu muna ɗauko abu ne wanda na shekara 100, ba mamaki 'yan bayan mu su ɗora. Na farko, idan Allah ya da dambe zai gyaru a Najeriya. Idan dambe ya gyaru kuma muka samu sponsor ko muka samu shugaba wanda yake ƙaunar wannan wasan namu kamar yadda ake ƙaunar wasan ƙwallon ƙafa da sauran mai a duniya. In dai muka samu shugaba mai wannan, yana mana budget, cewa ya mana budget ɗin kuɗi wanda ya kai naira miliyan 20 ko miliyan 10. Duk wanda ya zama ya samu wannan gasar da ya ci, ko ya mutu, ko ya mutu, idan Allah ya da za mu ba da wani abu a taimakawa iyalinsa, kuma bayi da iyali za a taimakawa iyayensa kamar yadda ƙasashen duniya suke yi. Ya zama da cewa zakaran nan ba a manta da shi ba. Ba ma son a ce wanda ya ci wani abu an manta da shi. Amma akwai wancan yan dambe sai su lissafa, sai su ce a ai wane wane yana nan, ba zan samu ba. To kaga wannan ba kai ne, Allah ne yake yi. Za a gani ƙarami kana da rabo a kai kana da zuciya, za ka zo ka buge shi, wani ya buge sai ka tsinci dami a kala, kuma ƙarshe ƙarshe kai ne za ka zama zakaran. Ba wanda tsammanin Ramadan zai hau wannan tarihin, kuma gashi Allah ya sa ya hau. Abu ne na Allah. Ka tsaya ka mai da hankalinka akan wasanka, kuma tunanin da za ka yi wata rana ba kai da kanka ba za ka iya ba, za ka ce a duba 2020 kaza, bari shiga yanar gizo-gizo, za a ga hotonka kana yaro, kuma za a ga irin bajintar da kai. Ko baka samu sarkin dambe, za ka ce ka san an san kayi dambe, tunda akwai yanar gizo-gizo yanzu. Zamani ya buɗu, yanar gizo-gizo ta yi yawa da komai da abubuwa ya yawa. To da haka ni abin da nake ba da shawara yan dambe, ba dan wai kwaciwa ko ka kakaci, idan an ce ka fito a zuwa fafata wasa na ƙasa, kana da lokacin da zaka fito wata rana, ko baka da lokacin da zaka fito. Da haka muke ƙoƙarin cewa Duka waɗannan 'yan wasa, shawara za mu ba su, ku yi ladabi da biyayya kuma ku halarci wannan wasan, don wata rana kai da wata rana ba kai ba ne ba. Mu ma da muke yi ba mun tara kuɗi ba ne ba, muna da yi ne don wata rana mun san al'umma, al'umma sun san mu, duniya mun san duniya, duniya ta san mu. To da haka ga mu amma abin alfahari ne wata rana da ba don wannan dalilin wani ma ba zai san ka ba. Da haka muke godiya ga mutanen ƙasa ga baki ɗaya da 'yan wajen ƙasa, su mana haƙuri, kuma muna godiya da abin da suke, abin da muke musu na ɓacin rai su yafe mana da Allah muna.
To masu kallo, za mu iya cewa yau dai a wannan lokaci wannan firar tamu ta zo ƙarshe da sarkin sarakunan damben ƙungiyoyin damben Najeriya kuma shugaban gidan damben jihar Kano, Mamman Bashar Ɗanliti. Idan masu kallo, idan wani lokaci ya ƙara babu dama ko kuma kuna da buƙatar wata tambaya, ku aiko mana da tambayan ku, mu kuma za mu isar da ita ga shi mai al'amarin, wato shi shugaban gidan damben jihar Kano. Idan kuma wani lokaci ya ƙara bamu dama, za mu ƙara tattauna a wani bagire daban. Mamman Bashar Ɗanliti, mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah kai mu wani lokacin irin wannan da zai ƙara sada mu da kai.